A watan da ta gabata mun yi magana, mun yi nazari sosai game da yanayin zamantakewa na kowane Krista, na kuma bayyana mana irin yanayin da muke ciki da kuma irin hatsari da muke ciki da yadda ya kamata mu kintsa kanmu, yadda ya kamata mu yi nazari, yadda ya kamata mu ɗauki kanmu a rayuwa. Kada mu yi rayuwa safai haka, a'a, domin shaiɗan na iya moran kowane irin zarafi ya ga ya cire mu daga hanya. So mu yi koyi yadda za mu iya tsayayya gaba da kisoshi na shaiɗan, gaba da dukkan dabaru na shaiɗan, gaba da dukkan wasu ababe da shaiɗan ke kawo domin ya yaki ban gaskiyarmu. A lokacin mun kai ga gane cewa shaiɗan baya hutu, yana aiki tukuru domin ya ga ya musunta mana wannan ban gaskiyar namu ko ya kawo mana wani abin tuntuɓe. A lokacin da mun koya cewa idan akwai wani abin da shaiɗan ke so ya ɗauka daga gare mu, shine ya raba mu da ban gaskiyar mu. To akwai buƙata ka ƙari ban gaskiyanka a dukkan yanayi da ya kamata ka ƙare shi. Ina addu'a cewa wa'annan saƙonni za su dangana a gare mu kulla yomi. Muna nazari a kai, muna tafiya a kai domin mu ƙari ban gaskiyar nan namu. Gobe tashi kiyama mu samu rai na har abada. Allah ya tabbatar mana da wannan a cikin sunan Yesu. Praise the Lord. Are we here? Are we here in the house? All right, mun gode ma Ubangiji domin a wannan wata da muka shiga ciki, wata na tara, Lahadi na farko. Congratulations for the first Sunday of this month. Muna godiya domin Ubangiji Allah ya tabbatar mana. A wannan wata za mu yi magana game da ikkilisiya mai hidima, the serving church. Ikkilisiya mai hidima. Wannan shine abin da za mu yi magana a kai a wannan wata gaba ɗaya. Akwai ƙauna maganganu ƙanana da za su shigo tsakani, to amma dukan iya abin da hankalinmu zai koma kai shine wannan ikkilisiya mai hidima. Wannan kuma zai yi magana zuwa gare ni, zuwa gare ka. Ya kuma tada mu daga tsimi, sa'an nan ya motsa zukatanmu domin sa hannu bisa keken noma, domin kama garma, domin aiki a gonar Ubangiji. Gama kowa a tsakaninmu ma'aikaci ne na Allah. Kowa a tsakaninmu ya kamata ya kasance da hidima ta Allah. Babu wanda ya kamata ya yi zama ba tare da yana wani aiki ga Ubangiji ba. Kowa da kowa ya kamata ya aiki. Zan bayyano mana cikin tafiya a watan ababe daban-daban da Allah ya kiraye mu zuwa ga aikatawa a matsayinmu masu bi. So akwai wayannan wurare da zan karanto su zuwa gare mu. Na farko, Korintiyawa ta farko Sura ta 12. Bari za mu karanta zuwa aya ta 11. Daga aya ta 4 zuwa aya ta 11. Korintiyawa ta farko Sura 12, aya ta 4 zuwa aya 11. Nan an jima za mu karanto Bitrus ta farko Sura 4 aya 10. Sa'an mu tafi zuwa nassinmu na yau, Ishaya Sura 6 aya 8. So zan karanto duka wayannan wuraren guda uku cikin Littafi Mai Tsarki. Maganar Ubangiji ta ce, to, akwai baiwa iri-iri amma Ruhu ɗaya ne. Akwai fanni iri-iri na ibada amma Ubangiji ɗaya ne. Akwai kuma aiki iri-iri amma Allah ɗaya yake iza kowa ga yin kowannensu. Aya ta 7. An yi wa kowanne baiwa da wani buɗi na Ruhu don kyautawa duka. Wani an masa baiwa na koyar da hikima ta wurin Ruhu, wani kuma ta koyar da sani ta wurin Ruhu, wani kuma an yi masa baiwa ta bangaskiya ta wurin Ruhu, wani kuma baiwar warkarwa ta wurin Ruhu, wani kuma yin mu'ajizai, wani kuma annabci, wani kuma baiwar rarrabe ruhu da aljanni, wani kuma iya harshe iri-iri, wani kuma fasara harsuna. Aya ta 11 ya ce, dukan waɗannan Ruhu ɗaya ne yake iza su, yake kuma rarrabawa kowannensu yadda ya nufa. Ubangiji ya albarkaci karatu maganarsa cikin sunan Yesu. Bitrus ta farko Sura 4 aya ta 10. Bitrus ta farko Sura 4 aya ta 10. Magana Allah ta ce, duk baiwar da mutum ya samu ya yi amfani da ita ya kyautata wa ɗan uwansa akan amintaccen mai rikon amanar alherin Allah iri-iri ne. A ƙarshe za mu karanta Ishaya Sura 6 aya ta 8. Nan kuma maganar Ubangiji Allah ta ce, "Sai na ji Ubangiji yana cewa, wa zan aika, wa kuma zai zama manzonmu? Sai na amsa na ce, gani ka aike ni, gani ka aike ni." Ubangiji ya mana fasara duka wayannan kalmomi da muka karanta a cikin sunan Yesu. Ikkilisiya mai hidima. Ikkilisiya mai hidima yana bayyana jama'ar Allah, kirayayyu na Allah, waɗanda Allah ya nufe su domin hidima, waɗanda kuma suka yarda su ba da kansu domin hidima ga Allah. So idan da farko yana magana game da ikkilisiya, na biyu kuma yana magana game da ni da kai a cikin ikkilisiya. Menene haƙƙinmu? Menene ya kamata mu yi a ikkilisiya domin gina aikin Allah? Na faɗi cewa a ikkilisiya bai kamata a samu wani yana zaman banza ba, bari in faɗi haka, ko yana zaman kashe wando, bayi da wata hidima, bayi da wata gudumawa da yake yi a cikin ikkilisiya, ba ta da amfani. To za mu jadada wannan a fannoni daban-daban domin mu gane cewa kana da aiki, ina da aiki, muna da aiki na yi a gonar Ubangiji, a gidan Ubangiji. Shi aiki na Ubangiji ba aikin mutum ɗaya ba ne. Ana iya cewa kai ne pastor, haka ne, amma ba aiki ya rataya gaba ɗaya a kaina ba, a'a. Allah ya mana buɗi, Allah ya mana baiwa, Allah ya mana iyawa ga dukkanmu da muke cikin ikkilisiya, kowanne a nasa ɓangare. A nazari na zumuntan maza, kusan daga wata na 7, wata na 8, har zuwa cikin wata na 9, zumuntan maza suna koyo ne game da baye-baye na ruhaniya. Jiya mun yi koyarwa game da baiwa na addu'a. So mun gane cewa, oh, akwai waɗanda asalin an musu baiwa na yin addu'a. Wani na iya cewa, ai dukanmu muna addu'a. Eh, amma akwai wani ɓangare na baiwa da ake yi na addu'a. Lokacin da muke koyarwa mun samu misalin cewa ba, akwai wasu mutane da Allah ya musu baiwan sulhunta tsakanin wasu da wasu. Idan ka aiki wani ya je sulhunta tsakanin wani da wani, in ya zo zai ce, to, na zo ne in gaya maka ka yi haƙuri, ko da shike an riga an cuce ka, amma ka yi haƙuri kawai. Wannan ya kara wuta ko? Ya? Yana ce maka ka yi haƙuri, ko da shike an riga an cuce ka, wannan bai zo sulhu ba. So akwai waɗanda aka musu irin wannan. Now, irin wannan suna kwatancin irin waɗanda aka musu baiwa na addu'a. A lokacin da muke nazari game da waɗanda Allah ya musu baye-baye na addu'a, mun gane nawayan wancan da addu'a da kake a gidanka da sauran addu'o'i daban ne. Daban ne. So Allah ya mana baye-baye a hanyoyi daban-daban. Yau inda za mu yi magana, za mu tabo al'amura ne daban-daban da Ubangiji Allah ke kiranmu zuwa ga wannan hidima. So Allah na gayyatanka, Allah na gayyatanki, Allah na gayyata na, Allah ya ba mu wannan zarafi duka domin mu zo gabansa mu yi masa hidima. Da farko, bari mu gane cewa mu na Allah ne, so Allah shi ne ya kiraye mu zuwa ga aiki. Kowace hidima da muke yi na Allah ne, ba ga mutum ba. Ba ga mutum ba, kira ne daga Allah. Allah shi ne yake kira mutane ya danka musu ayyuka. Mun samu labarin wannan a tsohuwar alkawali ta annabawa da wayanda suka gabace mu cikin tafiya na ban gaskiya. Fitowa Sura 3 aya ta 4 ya nuna yadda Allah ya kira Musa, sa'annan ya danka wa Musa aiki. Aiki da Allah ya kira Musa shine ce ka fitar da 'ya'yan Isra'ila daga ƙasar Masar zuwa ƙasar alkawali. Musa kuwa ya aikata iya abin da Ubangiji Allah ya kiraye shi. Yohana Sura 15 aya ta 6 ya nuna mana cewa mu zaɓaɓɓu ne, kirayayyu kuma na Allah. Babu wani tsakaninmu wanda ya kamata ya zauna hannu sake kawai baya wani abu. Please, bari ku faɗi wannan tare da ni, ka taɓa na kusa da kai ka ce masa, ka yi shirin kama aikin Allah a wannan wata.
Gaya ma ɗaya kuma ka ce ka yi shirin kama aikin Allah a wannan wata. Kowa a tsakaninmu ta alherin Allah muna addu'a Allah zai bayyana mana domin kowa ya gane irin zurfin abin da yake da shi. Domin littafi ya ce mu zababbu ne, mu kirayayyu ne. Yesu ya ce na kira ku, na zaɓe ku daga cikin duniya, daga cikin al'umma mai yawa domin ku ɗauki ragamar wannan aiki. Idan ina faɗin ɗaukar ragamar wannan aiki ba ina cewa duka mu za mu taru na mu zama fastoci ba, a'a. Amma akwai ababe daban-daban da Ubangiji Allah ya ɗebo wa kowa. So Allah shine madugun aikin, shine shugaba na wannan aiki. Ya kiraye mu a hanyoyi daban-daban. Ishaya Sura 6 aya 8 da muka karanta, Allah sa'ad da ya ga akwai sako ya yi kira. Annabi Ishaya ya ce gani nan ka aike ni. Ina addu'a cewa a tsakaninmu yau mutane da dama za su mai da martani na karɓan abin da Ubangiji Allah ya kiraye mu domin sa. Ina so mu lura da wannan cewa dukkan wani hidima da muka samu muna yi ga kursi na Allah a gaban Allah zarafi ne muka samu. Dalilin kuwa shine Allah cikin ikonsa, cikin zatinsa na iya yin abin da ya ga dama ya yi ko babu kai, ko babu ke, ko babu ni. Allah zai iya yin aikinsa. Wani lokaci da dama idan Allah ya yi wa mutum wani gajeruwar iyawa ko wani sani kaɗan da Allah ya baka ka yi aiki da shi, wasu da dama sai ka ga suna rigima cikin aikin. Ko kun tuna? Maganar Allah ta ce, ko da kun yi shiru ba za ku ɗaukaka Allah ba, Allah ya ce zan iya tada duwatsu su min yabo. So duk wani zarafi, duk wani yanayi da muka samu mu yi wa Allah aiki zarafi ne, kuma ya kamata mu karɓe shi hannu biyu tare da shaidar godiya, mu yi shi kuma da dukkan iyakar iyawarmu. Zarafi ne Allah ke ba mu domin mu yi hidima. Oh my God. Wani kyakkyawan zarafi ne ya fi a ce Allah ya kira ka domin ka yi hidima da shi, Allah ya kira ka domin ka yi aiki da shi. Wai kwanaki na ce, idan za a gaya wani nan cewa za a baka shara a Aso Rock, a Villa, a gidan Baba Tinubu, an ce an baka cleaner a can. Ayaya, da gudu wasu fa za su tafi, koya ne? Eh? Da gudu. To menene ya fi daɗi a ce da kai ma'aikaci na Allah? Haba, akwai wanda ya fi wannan daɗi? Menene ya fi daɗi a ce da kai bawan Allah? A sassance da kai da wani hidima a ikkilisiya. Zarafi ne Allah ya kiraye mu zuwa ga wannan aiki. Ko za ka ansa kiran Allah? Ko za ka ce Ubangiji Allah, ni fa me zan yi maka? Na biyu, yanayi na wannan kira da Ubangiji Allah ya kiraye mu domin hidima ne, amma ba domin matsayi ba. Sau da dama mutane da yawa idan suka samu wani gajeren zarafi da aka ba su na yin aiki sai su ɗaga doro, sai su mai da kansu wasu ne masu mulki haka. Hidima ne Allah ya kiraye mu, mu yi aiki tare da shi, mu ceci al'umma, mu kira mutane da yawa, mu inganta yanayi na ibada a cikin ikkilisiya. A littafin Markus ko bishara ta Markus Sura 10 aya ta 45 ya koya mana cewa Yesu ya zo ne domin ya yi hidima, ya zo domin ya yi bauta, amma bai zo domin a bauta masa ba. Wasu ba za su fahimci wannan al'amari ba. Da Turanci ya ce he came to serve and not to be served. Asali bai so ya zo sa'an nan muna bauta masa. A wannan kalma bari faɗi wannan domin mu gane irin bauta da muke da shi ga Allah da kuma Isa Almasihu. Ba ma bautawa Allah ko ba ma bautawa Isa Almasihu a matsayin bayi masu bauta. Gama bawa bayi da haƙƙi cikin gidan ubangidansa. Muna ‘ya'ya ne ga Allah. So hidima da muke yi, bauta da muke yi, muna bauta ne, muna hidima ne ga ubanmu da mahallicinmu kuma da mai cetonmu. Shi yasa ya ce ban zo ne domin su bauta mini a matsayin bayi ba, a'a, amma su zama abokanan hidima tare da ni. Amma ga wasu wani lokaci in aka samu zarafi na hidima ga Allah ya zama wani babban abu. Ko kun san cewa wani lokaci a wasu manya-manyan ikkilisiyoyi Ka isa ka ga fasto ba, domin yanayi na ƙariya da yake da shi. Wasu fastocin sun zama wasu alloli ne a nasu bukkan. Hidima ce Allah ya kiraye mu zuwa ga yi. Sana Korintiyawa Sura 12 aya ta 7 nan ko 4 da muka karanta zuwa 10 ɗin nan, ya bayyana mana baye-baye daban-daban wayanda ba za mu iya shigo cikinsu yanzu ba, amma makonni na gaba za mu iya shiga ciki domin mu tabbatar da abin da Allah ke so ya koya mana a wannan gefe. Roma Sura 12 aya ta 1 ya nuna mana cewa bari mu iya ƙoƙari mu yunkura mu gabatar da kanmu. Let's make ourselves available unto the service of God. Bari mu gabatar da kanmu, mu zama a shirye domin mu yi hidima na Allah. Idan ba mun gabatar da kanmu ba, mun ba da kanmu ba, babu yadda Allah zai iya yin amfani da mu. So ya kiraye mu cewa mu mika kawunanmu, jikunanmu, rayayyun haɗayu zuwa ga Ubangiji Allah. Akwai kuma abin da nake so mu lura a wannan wurin shine hidima ta Allah tana bukatan kaskanci, ba ta bukatan ɗaga kai, ba ta bukatan fahariya, ba ta bukatan nuna iyawa fiye da wani, a'a, tana bukatan kaskanci. Duka mutumin da ya san Allah da gaskiya, matsayi ba shi yaudararsa. Matsayi ba shi yaudararsa. Yana da cikakken kaskanci, ka kuma lura da su, komai matsayin da yake da shi, komai yawan kuɗi da yake da shi. Duk wanda ya san Allah da gaskiya, duk wanda ya karɓi Isa Almasihu a matsayin Ubangiji da mai cetonsa, kaskantacce ne a cikin dukan al'amura, very humble, simple people. Ka zo kai cuɗanya da shi ma ba za ka gane ba. Idan yana tsakanin mutane ma ba za ka gane shi ba. Wai na ce kwanakin baya, akwai wasu da muke da su a wannan ikkilisiya waɗanda ranar Lahadi in suka zo church, kana shigowa ma daga can za su karɓi jakanka su riƙe maka su zo su baka wurin zama. Amma ranar Litinin in za ka je asalin ofis nasu, sai ka cika fayil da takardu-takardu kafin ka gansu. Amma in suka zo nan ranar Lahadi, za su ajiye dukan wancan ofis. Akwai wasu kuma in suka shigo coci suna shigo da ofis nasu ko? Yana shigowa ka san wai ne ya shigo. Ba za su so su zanna safai ba, za su so a ba su wurin zama da za a sassance cewa suna nan. Duka wayanda suka zama ma'aikata da 'ya'yan Allah kaskantattu ne. So wannan hidima da Allah ya kira mu hidima ce ta kaskanci, ba hidima ta ɗaga kai ba. Idan muka shiga ciki tsakani, idan Allah ya yardar mana a makonni na gaba za mu bayyana dalla-dalla, kowa zai riski nasa. Amma dukan iya abin da Allah ya baka, yana so ka yi hidima ne da shi cikin kaskanci. Zance na uku, idan Allah ya kiraye mu, wani martani muke mayarwa ga magabata cikin Littafi Mai Tsarki? A dukan lokacin da Allah ya yi kira, ba sa tantama, ba sa tambayoyi, sai dai su yi biyayya nan take zuwa ga abin da Allah yake su yi. Ibrahim ya zama mutum mai biyayya bisa Farawa Sura 12 aya 1 zuwa 4. Ibrahim ya kasance da cikakken biyayya. Ya gabatar da kansa duka iya abin da Allah ya ce mai yayi, Ibrahim ya yi biyayya. Tashi Ibrahim, ka bar ƙasar gadonka, ka tafi zuwa ƙasar alkawali inda nake kiranka ka tafi. Ibrahim ya tattara iyalinsa ya tafi. Ko da ya kai wani yanayi, sa da Allah ya ce zai albarkaci Ibrahim da ɗa, ya ɗauki lokaci bai samu ba. A lokacin da ya zo ya samu, Ubangiji Allah ya umuta ya ce, Ibrahim, ɗauki wannan tilon nan ɗaka Ishaku, je ka yi haɗaya da shi. Ibrahim bai tambaya ba, ya ɗauki wannan tilo ya tafi domin ya ba da shi haɗaya. Allah ya ce an lissafta wannan ban gaskiya a cikinsa, sai aka ce da shi uban masu ba da gaskiya, domin ya yi biyayya. Allah na buƙata ka kasance da biyayya bisa hidima da yake baka. Ku tuna na faɗi farko, babu wanda ya kamata ya zaman kashe wando, babu wanda ya kamata ya zaman safai a cikin ikkilisiya. Kowa yana da abin yi a cikin ikkilisiya, kowa yana da abin da ya kamata ya kama yi a cikin ikkilisiya. Yana buƙata idan Allah ya kai ka ga gane irin wannan, ka yi biyayya, kada ka yi tawaye da wannan. Ya ce, wayannan mutanen da Allah ya kiraye su ko Yesu ya kiraye su, manzaninsa bisa Matta Sura 4 aya 19 zuwa 20, ba su yi tantama ba. Nan da nan da ya fara kiran almajiransa, da ya ce, wai ne ku biyo ni, nan take suka tashi. Wai ne ku zo tare da ni, nan take suka tashi. Babu wani ɓata lokaci. Sau da dama wasu mu muna kasancewa da hujjoji Idan Ubangiji Allah ya ce ga abin da nake son kai mini, sai ka ga kana ta tambayoyi, sai kana ta hujjoji, kana ta cewa yaya wai ne kaza zai yi. Idan ka fara haka, shakka zai shigo. In kuma shakka ya shiga cikin ban gaskiyanka ba za ta zamo dindindin ba. Wayannan manzane sun mai da martani nan take ba tare da ɓata lokaci ba.